Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
'Yan uwa masu kallo da sauraro, barkanmu da sake rawa bayan takaitaccen hutun rabin lokaci ga wanda suka zauna gaban akwatin talabijin su. Yanzu muna cikin shirin fatawa, inda muke tare da babban bako, babban malaminmu a Sheikh Dr. Abu Suleiman Muhammad Suleiman Adam, babban liman masallacin Sultan Bello wanda yake jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Malam, muna sace da marhaba.
Marhaba, masha Allah, barakallah.
Sai malam, kafin mu je hutun rabin lokaci, akwai bawan Allah Malam Siddiq da yake cewa abokinsa ne ya aure, amma auren da aka yi, ita wadda aka aura din ta samu ciki da gare shi kafin a ɗaura auren. Shi ne ke tambayar hukuncin wannan ɗaurin auren.
Na'am. To, bismillahir rahmanir rahim. Wannan kusan mata ummu bihil balwa ne. Yanzu masifin sun yi yawa na irin waɗannan abubuwa, sai dai Allah ya kare mu ya kare zuriyar mu.
Na'am.
Duk mutumin da yawa mace ciki, to haramun ne a ɗaura mishi aure da wannan cikin, sawa'un wannan cikin nashi ne ko kuma na wani ne, har sai ta haife. Idan ta haife, to wannan kuma shikenan, la yahrumu zina halalun. Zinan da suka yi bai haramta musu halalun da Allah ya wajabta musu ba.
Na'am.
Idan suka ce sun rufe, sun yi rufa-rufa saboda kasancewar kar asirinsu ya tono, asirinsu ya gama tonuwa.
Na'am.
Duk inda suka buya, Allah sai ya tona asirinsu kafin su je yau matubular sara'ir, kafin a je ranar tashin kiyama ala ru'usul khala'iq, asirinsu kuma ya tono. Wa mutum sai ya dinga tsoron kar asirinsa ya tono a nan duniya, amma bai tunanin ranar lahira wato asirinsa zai tonu a gaban dukkan wanda ma ya sani da wanda bai sani ba. Duk duniya Allah zai haɗa shi sannan ya tozarta shi a gabansu. Saboda haka mutum ya ji tsoron Allah kawai. Saboda haka wannan auren babu shi. In kuma aka ɗaura aka ci gaba da sun ci gaba da zina ne, babu wannan aure har abada.
Na'am.
Amma idan ta haife, to shi kenan, wancan laifin da suka yi daban, sai Allah maɗaukin sarki ya san yadda zai da su. Idan sun tuba tabbatar da su, Allah ya yafe musu. In Allah ya so ya yafe musu.
Na'am.
Idan ko ba haka ba, Allah ya so ya musu azaban da zai musu. Amma dai wannan auren babu. Amma in sun yi aure mai kyau, to auren da suka yi ingantacce tare da sharuɗansa da waliyi da sadaki da kuma shaidu da siga, to wannan aure ya yi.
Na'am. To malam, Allah ya saka alkhairi. Mu rubuta karɓar layi kafin mu zo tambayar sa ta biyu. Assalamu alaikum. Malam Suleiman daga Najeriya. Daga ina a Najeriya?
Na'am. Daga Borno.
Daga Borno, masha Allah. Yau muna da mutanen Borno sosai.
Na'am.
Bismillah, Malam Suleiman.
Insha Allah. Ina malam, barka da wuni.
To Malam Suleiman mai sunan babana.
Yana jin ka. Ayya salam.
Na'am.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To ina ganin zan barka.
Ina da wani tambaya, ko kuma zan ce na so a ja hankali matasa akan wani abun da ya zama to ruwan dare yanzu a matasa.
Bismillah. Na'am.
Akan wannan wayar salula. Akwai abun da suke yi a ciki, ana ce masa lido. Sai ka samu matasa sun taru kamar biyar, 10, sai su ajiye wannan waya a
Me
Lido.
tsakanin su.
Lido.
A Lido, Lido, eh.
Ana ta wannan lido, ana ta lido, har ka zo ka yi sallama ka wuce, ba za su ba amsa ma sallama ba. Na ɗaya, na biyu kuma wani lokaci har lokacin sallah zai yi ma, har sai ka zo ka gama an yi sallah ma, idan wasu ma ba su tashi suka yi sallah ba. Saboda haka ina so a ja hankali matasa kan irin wayannan abubuwan da yake faruwa. Ya kamata a mai da hankali akan wannan wayar ta zamani.
Na'am. Kana da wata tambayar?
A'a, babu, wannan dama shine da ake so a ɗan fara fatawa a kai.
To muna godiya Malam Suleiman, muna da
Allah ya saka.
Allah ya saka, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka alkhairi. Allah ya saka alkhairi.
Amin, amin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
To malam, daga cikin tambayar sa Malam Dawud ta biyu yake cewa shin wanda aka haifa ta hanyar zina zai ci gado?
Eh, wanda aka haifa ta hanyar zina zai ci gado, amma na uwarsa. Uwarsa kawai ita ce ke da gadonta.
Na'am.
Amma ubansa bai da gado domin bai da uba a musulunci. Alwaladu lil firash walil ahir hajar. Saboda haka ɗa na wanda aka zauna ne, aka kulla aure, aka ba da sadaki, aka shafa fatiha. Saboda haka wanda shi aka same shi kawai a sama, ba wani abun nan, to bai da gado.
Na'am.
La gadon, bai da gadon uban wanda shi ya mata zina, wanda ba ubansa ba ne.
Shi ma uban ba zai gaje shi ba.
A zahiri shi ma uban ba zai gaje shi ba, amma zai gaji uwarsa.
Na'am.
Yawwa, saboda haka in ma ya karɓe shi, ya ce ya karɓe shi, da yake yanzu a kotu yanzu in aka je In ya ce gashi ɗansa ne na zina, sai a ce an bashi.
Mm.
To ko da kotun yanzu ta bashi a musulunci, to shi ba ɗansa ba ne. Ko da ya riƙe shi ya sa shi a makaranta ya komai, amma zai iya mishi kyauta, zai iya bashi kyauta, zai iya mishi wasu abubuwa. Amma gado dai da Allah ya raba daga fauka saba samawat, aka ce li zakar misal hadul unsayni, ba shi da wannan raban.
Mm. Na'am. Wani zai ce ko da idan ya zamanto bai da kowa yaron, shi kaɗai ne wanda shi wannan mahaifin nashi ta hanyar zina, ko da bai da kowa na abun nan, to ina za a yi da dukiyar tashi masana?
Ai shi ma ba kowa ba ne. Shi ma ba kowa ba ne ai.
Mm.
Shi ma ba kowa ba ne.
Mm.
Ka fahimta?
Na'am.
Shi wannan da ya yi zina da uwar aka haife shi, shi ma kaman ba da shi da babu duk ɗaya ne, shi da dutse duk ɗaya suke.
Mm. Mm. Mm.
Saboda haka dukiyar sai aka yi ta baitul mal in akwai baitul mal a lokacin.
Mm. Na'am.
In babu kuma shikenan yadda take haka ta, amma dai gado dai da sunan gado ba zai ci ba.
Shi masha Allah.
Yawwa.
To Allah ya saka alkhairi malam. Sai Malam Suleiman daga Borno yake cewa irin lido da ake yi na cikin waya, game game ɗin nan da sauransu, yake cewa wani lokaci yana hana sallah ma matasa, sannan kuma in an zo ma ana son a yi zumunci da sauransu, ko ka yi sallah ma ba su amsa, wani jan hankali za a yi musu?
Na'am. To wannan al'amari ne wanda yake mun bar abin da aka sanya mana wato ga wannan al'umma da Allah maɗaukin sarki yake cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah.
Mm. Na'am. Na'am.
Kuma da Allah yake cewa wal takum minkum ummatun.
Mm.
To wannan umarni da Allah ya yi da cewa kuma mu ne fiyayye, to da kowa ya naɗe hannun shi ya daina.
Mm.
Malam Suleiman, irin wannan da aka same su, in ka je ka same su sai ka tsaya a kansu. A'a matasa, sannun ku samari, ya kuna lafiya, me ake yi ne, bari in ga me ake yi.
Mm.
Tsaya ka duba ka gani, to lokacin sallah fa ya kusa, ya kamata a bar wannan abun kuma a je a yi sallah. Ma'ana al'amri bil ma'ruf, amma ta hanyar da za su iya karɓan ka.
Na'am.
Kaga kai baka zo ka ce musu kana musu wa'azi ba ka abun nan, amma dai ka tsaya a kansu kuma har sun san kai waye, kuma ka tambaye su me suke yi.
Mm.
To wannan zai taimaka. Abu na biyu, wannan wayan ba waya ce kawai ba, Malam Suleiman, hatta wayannan gidajen talabijin da ake da su na kallon abubuwa na fitsaranci da shauransu, za ka ga mutane kamilai sun tsaya suna kallon wani shiri wanda wannan shirin ba wani abu zai kara musu a duniyarsu ko a lahirarsu.
Na'am. Mm. Amma duniyar series ɗin nan na India na namu Hausa da sauransu.
Za ka gani kawai ana yi sai ka ga sun bar sallah, sun bar abin da ya kamata su yi, sun je suna wannan abu.
Mm. Mm.
Duka wannan wato rashin sanin mahimmancin rayuwa ne. Mutumin da ya san mahimmancin rayuwar shi, Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
Ya gudu.
Ibada ɗin nan Allah bai halicce ka ba sai dan ita. Rayuwar nan gaba ɗaya ya ɗauke maka komai, ya ce ya halatta komai da komai, ya halitta ne don kai. Wa khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, duk abin da ke bayan ƙasa don kai yayi, kai kuma ya ce ya halicce ka don ka bauta mishi.
Mm. Na'am. Ya salam.
Kaga bai kamata mutum yayi wasa da wannan ibada din ba.
Mm.
Saboda haka ya kamata dukkan mu ta ko ina mu tashi ne mu dinga umarni da kyawawan ayyuka a lokacin da muka mutane sun daina yi.
Mm.
Mu tashi mu hana munanan ayyuka a lokacin da muka mutane suna yi. Da duk wannan barnan da take faruwa bayan ƙasa, in kowa zai yi gwargwadon abin da zai yi, gwargwadon abin da ya sani da gwargwadon abin da zai iya yi, to za mu samu sauƙi wajen waɗannan kwamacala da ake samu.
Mm. Ko da ce ni ba malami ba ne, masalan zan yi umarni da mummuna malam?
Ai wannan wurin ai bai magana, bai buƙatar malintaka.
Mm.
Sun je suna wasanni har lokaci ya, suna ƙwallo har lokaci yayi, ka zo ka tsaya ka ce to samari ana ta motsa jikin ne, ana ta kaza ne, aya ka kawo ko hadisi?
Na'am. Mm.
Mu ma ni ma da ina da ƙarfi da na shiga na zage da ni za a yi.
Mm.
Na gani? To wannan ƙwallon ya sunanta, ya wannan fariq, wannan me ake kira wannan ɓangaren, ya sunan kwanan, kaga ka ja hankalinsu, sannan sai ka ce musu to kun ga lokaci yayi na ibada, to a zo a tafi.
Na'am. Mm. Wane ɓangare ne ko? Mm. Na'am. Mm. Ya salam. Mm.
Ai hanyoyi daban, ba sai ka haddace Qur'ani ko ka haddace.
Saboda za ka ji wasu suna ce ai ba ni ba malami ba ne, ni ba malamin wa'azi ba ne, don haka ba zan ga cewa ana abin da bai dace in yi magana.
No, kuskure ne.
Amma kafin ku yi ta'aliki malam, bari mu karɓi wani akan layi. Malam Ibrahim, muna marhaban da kai, daga ina a Najeriya? Malam Ibrahim?
An ɗauke mana Ibrahim wuta
To ina ganin Malam Ibrahim bai ya samu matsalar layi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam Malam Ibrahim. Bismillah.
Ina kira daga nan Edo State.
Daga Bauchi.
Edo State, Edo.
Ah, Edo, masha Allah.
daga Ido.
Can kudanci ko? Kudancin Najeriya. Bismillah Malam Ibrahim.
Yawwa, ina son da Allah malam ya ja hankalin mutane. Yawanci za a ga bayan an yi sallah haka irin askar da ake yi mutane gaskiya ba sa shiga.
Mm. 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 Ba sa tsaya su yi azkar?
Eh, da an yi sallah yawanci most especially na dawo nan arewa.
Mm.
Kaga mutane da an yi sallah yawanci kawai sai dai a fita. Ɗan askar ɗin maimakon a tsaya addu'o'i da zai da abubuwan da suke faruwa ya ragu mana.
Mm. Mm.
Sai dai mutane kawai da an yi sallah fi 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 kowa ya fita.
Mm.
Shi ne damar ke so za a ɗan ja hankali.
Insha.
Akwai wata tambayar?
A'a, babu.
To muna godiya Malam Ibrahim. Allah ya saka alkhairi kuma muna gaida mutanen Edo gaba ɗaya. Sai Malam Ellalle, akan maganar da kuke cewa hani a mummuna, da haka wani zai ce ni ba malami ba, ni ba mai wa'azi ba, me zai kai ni ga wannan aiki?
Eh.
Kenan ba dole sai da ilimi masalan.
A'a, ai abin da ake cewa shine manzon Allah sallallahu alaihi ya ce mana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Sannan ce mana yi mara aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa lam yastati fa bi lisanihi, da baki.
Mm. Na'am.
Ai kaga da bakin nan akwai inda zaka iya, ba zaka iya ba sai ka kawo ayoyi ko hadisai.
Mm.
Akwai kuma inda da hikimanka da bakin kawai zaka iya cewa, kamar yin misalin da na yi.
Na'am.
To kaga wannan bai bukatan sai ka zama babban malami, sai ka haddace hadisai, ya haddace ayoyin Qur'ani. Kai da kaga barna zaka iya gani.
Za ka ma iya cewa masalan ai na ji malamai suna cewa ko na ji malamin wane ya ce abun nan da ake masalan ba kyau.
Duk ɗaya ne, zaka iya wannan, kuma zaka iya yi ma ba akwai wanda zaka yi wa'azin ba ruwanka da maganan aya ko hadisi.
Mm. Mm. Na'am.
Abu ne ƙiri-ƙiri ana gani kuma an gan shi.
Mm.
Saboda haka sai a mutum magana, a tsawatar da shi, a nuna mishi.
Na'am. Mm.
Experience da yawan da daɗewa da shekaru su ma suna sa mutum ya zama ya san zai iya umarni da kyawawan ayyuka, zai iya hana munanan ayyuka, ba sai ya kawo ayoyin Qur'ani na kaza da kaza ba.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am. To Allah ya saka alkhairi. Malam, bari mu karanta daga cikin tambayoyin da aka turo mana a shafinmu na Facebook.
Na'am.
Wannan bawan Allah ina ganin sunan da ya rubuta Awwal Awwal yake cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya, da Allah ina roƙonku da ku karanto min da wannan tambayar tawa.
Na'am.
Malam, mutum ne yake tafiya a cikin jirgin ƙasa kuma sai lokacin sallah yayi, to kuma shi jirgin ƙasa baya tsayawa kuma babu ruwan da mutum zai arwala a cikin jirgin. To malam, ya zan yi in yi sallah? Zan yi niyyar yin sallah ne don gudun kar lokaci ya wuce, ko kuma a'a zan bari har sai jirgin ya tsaya na sauka sannan in gudanar da sallata? Na gode Dokta, sunana Muhammad Abdullahi daga jihar Nasarawa.
To a dai jirage.
To malam, ina ganin bari mu karɓi wani kan layi sai mu sake dawowa insha Allah.
To bismillah.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ahlan wa sahlan.
Ina muku barka da warhaka.
Wa ke tare da mu?
Naziru ne
Ta Malam Nazir, daga ina a Najeriya?
daga Jos.
Daga?
Daga Jos.
Daga Jos.
A daga Jos. Bismillah Malam Nazir.
Eh, ina tambaya ne guda uku haka.
Mm. Bismillah.
Eh, watan ina tambaya ta farko, mutumin da yake gaba da kai, in ka mai magana baya amsawa.
Mm. Mm. Na'am.
In ka bashi hannu sai ya mika maka hannu ya ɗan shafa haka.
Mm.
Ko kuma idan ka zo ka same shi a cikin, in ya same ka a cikin jama'a, idan zai maka sallama saboda kai sai ya kima kowa sallama ko sai salamu alaikum.
Mm. Mm.
Sai ya je ya zauna.
Na'am. Tambaya ta biyu.
Nan ta biyu kuma, matan da ba ta jin magana ka, in ka ce mata ta yi abu ba za ta yi ba, kuma matar ka ce.
Mm. Mm. Na'am. Ta uku.
Yawwa, to shi kenan tambayan kenan.
Ko shi kenan? To mun gode Malam Nazir, Allah ya saka da alkhairi. Kai malam mai sallah a cikin jirgi sai mu dawo mu amsa jirgin ƙasa.
To abin da muke cewa shine idan mutum zai shiga jirgi, hukunce-hukuncensu yana da ko ma abin hawa, jirgi da mota irin wanda ake tafiya mai nisa daga nan zuwa wuri kaza wanda ba sa tsayawa, ɗayan biyu ne: ko dai ya zama kafin ya shiga wannan abin hawan nasa lokaci yayi.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Idan lokaci yayi ya sauri ya yi sallan shi. Idan tafiyan ta kai ta kasaru, to kaga zai iya haɗa sallan azahar da la'asar a wannan lokaci idan yana tabbatar cewa ba za a iya ba za a tsaya nan ba da shauransu.
Mm. Na'am.
Ko kuma magarba da isha, idan da magarba ne sai haɗa yi, kaga ya huta da shauransu. Idan kuma lokacin bai yi ba, sannan kuma Lokaci zai shiga suna cikin abin hawan suna tafiya. Sa'annan yana tunanin wato ba za a iya kaiwa inda za su tsaya ba, lokaci zai fita.
Mm.
Kafin a kai inda za a tsaya lokacin sallan zai fita, wanda zai wahalan gaske in dai a Najeriya yake. Daga duk inda zai ɗauki wato jirgi ya ce zai tafi, in dai jirgin ƙasa ne, to ba inda za a ce jirgin ba tsayawa, don ya yi tafiya tasha ɗaya, tasha ta biyu, ta uku, don duk muna shiga jiragen sana tsayawa, yana tsayawa
Mm. To ai yana jin tsoron kar a je tsayan da zai sauke fasinjoji ne kuma ya sake ɗagawa.
ya wuce. Eh, haka ne.
In abun nan fa.
Duk da haka akwai toilet toilet a cikin jirgi na zamani da aka yi su wajen alwala.
Mm. Mm. Na'am.
In kuma babu, tunda mutum ya san wannan, sai ya tafi da dutse, ya tafi da dutsen shi.
Mm.
Haka masu shiga mota wanda suke cewa suna tafiya Lagos ko suna tafiya wata ƙasa wanda tafiyan mai nisa ne amma ba tsayawa, suna faɗan haka ba tsayawa, amma ba gaskiya ba ne.
Na'am.
Ana tsayawa domin suna tsaya su sha mai, suna tsaya su ci abinci.
Su ci abinci.
So ya kamata duk a irin wannan wurin mutum zai tafi ya zama ya yi tsarin da zai yi.
Mm. Na'am.
Amma mafi girma shine mutum ya tafi da dutsensa, ba ruwan da zai alwala, ya taimama, domin addinin musulunci addini ne mai sauƙi, kuma addini ne wanda yake yana tafiya da kowane irin zamani da kowane irin lokaci.
Mm. Na'am. Mm.
Saboda haka sai ya taimamansa, in ya taimama sai ya sallah. Wannan fa da tabbas cewa zai isa lokaci kuma ya fita.
Mm. Eh.
Amma in zai isa lokaci bai fita ba, ko da raka'a ɗaya ne ta rage masa, to ba zai yi wannan sallah ba, zai haƙura har ya isa.
Na'am. Eh.
Misali, akwai masu shiga jirgi daga Abuja zuwa Kaduna, wannan na ciki so da yawa.
Mm. Na'am.
Za a taso, duk wannan lokacin da za a tashi, in an tashi jirgin yana tashi daga Kaduna ƙarfe 2 ko daga Abuja zuwa Kaduna ƙarfe 2, bayan da za ka yi ka ce shikenan, kaga lokaci da yayi, sannan la'asar kuma za ka iya shiga, za ka je lokacin ta bai kare ba.
Eh.
Amma saboda mutum yana so ya samu wannan sauƙin na raka'a biyun nan, shine sai takura kan shi. Haka nan za a taso ƙarfe 6 daga Abuja,
An sai takura saboda yayi ƙasaru kenan ya samu sauƙi.
eh, saboda ya kasaru, sai ya zama kamar sallan ta zama alaƙaƙai, Allah Allah ake yi a rabu da ita.
Eh. Mm.
Saboda haka mutum sai ce a bari yi sauri in sauke wannan sallah.
Mm. Mm.
Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce arihina biha ya Bilal, abin take sa mutum kwanciyar hankali da nutsuwa.
Mm.
To sai mutum ya zama yayi wannan. Sannan kar ka manta a wannan sallan kake daga hannu ka ce ya Allah imin kaza, imin kaza, imin kaza. To sallan ma da zaka yi din kana kyashin yin ta.
Mm.
Saboda haka mutum ya zauna ya tsaya ya sani cewa ibada ce a gaban shi.
Mm.
Idan zai iya sauka akwai sauran lokaci, to ba dama ya sallan nan, ya bari in ya sauka ya sallan nan, domin sallan akwai matsala a ciki. Wataƙila jirgin yana tafiya ittijahi, kana ya juya ya koma wani ittijahi daban da shauransu, ya yi kwana nan, ya yi kwana nan, ya yi kwana nan, a kauce alƙibla, akwai kaza.
Sannan kuma mutane da sauransu. Mm.
Ba larurin da ta jawo sai kana sallah kana kauce alƙibla, tunda har za ku sauka akwai shauran lokaci, ka bari ka sauka kai sallah ka a tsanaki. Raka'a biyun nan da aka yafe maka shikenan, baka same ta ba, to zaka samu ladan cika sallanka, babu wani matsala insha Allah ta'ala.
Mm. Wani zai ce ko da masalan lokacin sallan ya fita, tunda sallan ta ƙubce masa a halin ƙasaru, idan ya sauka zai yi rama ta da ƙasaru ne ko zai cika ne?
Eh, a mazhabin Malikiya sun yadda idan mutum sallah ta wuce shi a ƙasaru zai rama ta a ƙasaru.
Mm. Mm.
Idan ta wuce shi a zaman gida zai rama ta a zaman gida. Misali ko da tafiya yayi, idan ya isa garin da yake so ya je bai yi sallan ba kuma ƙasar yake yi, to sun ce ya rama ta a ƙasaru.
Mm. Na'am.
Amma idan akwai hujjar ramawa din, in akwai hujjar da ya sa ya bacci.
Na'am.
Amma in ba haka ba, su shauran malamai suna ganin cewa dama an bashi rangwame ne saboda dalilin tafiyan.
Mm. Na'am.
To tun da yanzu ba tafiya ko shikenan ya bar saukin da aka mishi, saboda haka sai ya cika sallarsa, ba maganan ya rama ta a ƙasar.
Mm. Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Sai ta wannan ma ya kawo mana tambayar Malam Ibrahim daga Ido. Kun yi maganin cewa mutane yanzu suna ƙoƙarin sallah ta zai musu alaƙaƙai. Shi yasa Malam Ibrahim yake tambaya, yake cewa yanzu malam ya lura cewa ana gama sallah, maimakon mutane su tsaya su yi azkar na bayan sallah, sai ga cewa ana rububi ana fita saboda a je a ci gaba da harkokin duniya na yau da kullum.
To Malam Ibrahim, ba ma masu harkoki ba ne kawai, in ka lura har malamai da ɗaliban ilimi wannan masifar tana faruwa da yawa.
Mm. Mm.
Amma da baqiyatu salihat da wannan azkar da ake yi kaman ba su da wani kima, ba su da wani daraja.
Mm.
Don haka ana buƙatar mutum ya zama cewa an koyar da mutane, an musu tarbiyya.
Mm. Mm.
Za ka ga masallaci ne mutum zai liman da kanshi zai ce assalamu alaikum warahmatullah, ba zai azkar din ba, ba zai komai, sai tashi jama'a ana kaza, ana sanar da kaza, ana sanar.
Mm.
Kai ka ce wannan sanarwar tafi muhimmanci. Amma in aka tarbiyyantar da mutane, Aka nuna musu muhimmancin wannan azkar.
Sai an gama.
Menene kawai? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ka ɗan yi wannan azkar ɗin, sannan ka yi subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33, ka cika shauran.
Na'am.
So ka yi wannan, ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ka tashi.
Ya salam.
Kwata kwata ba zai wuce minti 5 ba.
Mm.
Ka tashi ka yi, sannan inda kake sauri ɗin ka tafi, ka bar wanda zaka je ka roƙa ɗin a nan.
Ƙwarai.
Domin in sauri kake yi don Allah ya baka, don ka samu wani abu, to mai bayarwan shine Allah. In kuma sauri kake yi don Allah ya kare ka daga wani abu, mai karewan shine Allah.
Allahu
To don me zaka ɓata wa kanka lokaci?
Wallahi.
Wannan ya kamata malamai da limaman masallatai su tsaya su koyar da mutane wannan tarbiyyan. Shi yasa mu a wurinmu da mun ci assalamu alaikum, ko da irin masu taimakon nan,
Mm. Ana ɗaga sautin abun na azkar kenan masalan.
idan mutum ya ce assalamu alaikum jama'a, ina sai mu ce zauna, kyala mutane, in kai ba za ka yi ba to kyala masu yi su yi.
Mm. Mm. Eh, na'am.
Mu nan sai an yi azkar an gama komai, sannan akwai wata magana da za a yi sai ta biyo baya.
Na'am. Mm.
Saboda sallan nan ita ce komai, rayuwar mu ita ce sallan.
Mm.
In babu sallan nan babu komai. Wannan sallar ita ce alkawarin da ke tsakaninka da Ubangiji.
Mm.
Idan babu ita komai ya lalace.
Na'am.
Saboda haka tabi'atis salat, inda zaka zauna wannan abin da zaka roƙa wa mutane din, inda zaka zauna ka roƙa wajen Allah maɗaukin sarki, shi Allah ne zai tilasta mutanen su ga suna kawo maka.
Mm. Ƙwarai.
To saboda haka ya kamata, Malam Ibrahim, mun ji daɗin wannan tambaya taka, Allah ya saka maka da alkhairi, kuma ku dinga faɗakarwa irin wannan ɗin.
Tai, masha Allah. Eh wallahi. Amin. To, mm. Duk da ana nuna mun lokaci amma akwai abu mai muhimmanci. Malam, za a iya yin a bayyane masalan saboda a ƙarfafa mutane su dinga tsaya suna yin azkar ba da salat?
Su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ba sa sanin cewa wato an idar da sallah sai in sun ji murya ta tashi.
Mm. Mm. Ya salam.
Wato an tashi an idar da sallah ana wannan azkar a bayyane.
Mm.
Kaga kaman sallan magariba, kaman sallan asubahi, kaga akwai la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir, wanda za a yi guda goma goma nan.
Mm. Mm. Ya salam.
To daga muryar su suke yi sosai, kowa ya san cewa da ka kusa masallaci ka san an idar da sallah kawai.
Mm.
To wannan ana yi kuma tunatarwa ne, amma ba a yi ta yi kuma ya zama fauda a masallaci, ya zama shirme ba.
Na'am. To Malam, Allah ya saka alkhairi. Bari mu karanto tambayar Malam Nazir daga Jos, yake cewa suna gaba da wani bawan Allah, ko in ce yana gaba da shi, ko da ya masa sallama bai cika amsa yadda ya kamata ba. To shine yake tambayan ya zai da wannan bawan Allah a gurguje.
To man Nazir, dukkan musulmai idan suka yi gaba, kasan duk ranar Alhamis Allah yana gafarta musulmai gaba ɗayansu, banda mutum biyu, banda wanda ya guje wa iyayensa, banda kuma mutum biyu da suke gaba da junansu ba sa magana.
Mm.
Wannan ba ƙaramin masifa ba ne. Saboda haka idan kai ka mishi sallama bai amsa ba, kai ka sauke nauyin da yake kanka. Saboda haka duk inda ka gan shi kar ka damu, kai ibada kake, Allah ya dora maka wannan ibada. Ce mishi assalamu alaikum. Tunda ma alhamdulillah in ka mika hannun yakan dan shafa hannun, to wata ran zai danki hannun, kar ka damu, ka ci gaba da yi, domin kai kana ibada ne, har Allah maɗaukin sarki ya sa ya gane.
Eh. Mm.
Shi kuma in kuma ya ƙi, kai Allah sai ta baka ladan, shi kuma ana rubuta mishi laifin shi.
Mm. Na'am.
So wala taziru waziratan wuzra ukhra. Amma daga ran da kai fushi kace ni ma na daina, ba zan ƙara masa ba, sun da ni ma ina mishi, to shi kenan ka zama mukafi kenan.
Allah ya saka alkhairi. Mm. Kai ma. Na'am.
Kana yi dan a maka. Kamar mutum ne ya ce ina kiran wani ko ina tura wani tasni baya mun, to na daina. A'a, kai ta tura mishi ko kuma kai ta kiran shi kana gaishe shi, kai kake kwasan ladan, shi kuma yana nan yana fara yana tsururi da nashi laifuffukan.
Mm. Na'am. Sai Malam Naziru tambayar ta biyu yake cewa matarsa ba ta jin maganarsa, me ya hukuncinta?
To Malam Naziru, watakila kai ma baka jin magananta ne.
Ta ci saba mishi.
Wato matsalan ya kamata ne mu zauna mu dinga zama muna tattaunawa da matanmu.
Eh. Mm.
Sannan kuma magana na mace in za ka yi mata, ko kai ma'aikacin gwamnati ne ko kai ɗan sanda ko soja ko kaza, ba fa inda kake bawa kwaman kake ba da umarni ga mutanen da suke ƙarƙashin kaka za ka wa matarka ba.
Mm. الرجال قوامون على النساء malam ya ce.
Matarka lallashi. Na'am.
الرجال قوامون على النساء.
To sai kuma kai ka daka mata tsawa ka ce i kaza i kaza. A ita ma tana da ƙarfi a kanka ai.
Mm. Na'am.
Wannan kukan da raurin da rangwadin da sauransu ai shine.
Mm.
Saboda haka dai a ja hankalinta, a mata wa'azi, a ja hankalinta, a nuna mata gashi, a nuna mata kai fa ɗan uwanta ne yanzu, tare kuke, duk abin da zai gudana da kai da ita, Allah maɗaukin sarki ya haɗa ku, sannan kuma tarbiyyar 'ya'yanku za ku yi.
Mm. Na'am. Mm.
So bai kamata ta dinga saba maka akan abin da bai saba wa Allah maɗaukin sarki ba.
Na'am.
Sannan ka nuna mata lada da biyayya, da ladan da mai biyayya za ta bi. Idan mace ta bi mijinta ta yi sallolinta guda 5, to za ta shiga aljanna guda ƙofofin nan guda 8 duk za a buɗe mata, ta kowace ta so za ta shiga. Ka kumbura ta, ka fanka mata, ka nuna mata lalle gashi gashi. Wannan in ka bi wannan kenan. Idan ya ƙi ka koma wa'azi kuma.
Kawo mata ɗan ayoyi, a kawo mata ɗan hadisai, amma ba irin ayoyi da marigayi, Allah ya gafarta masa, Sheikh Dr.
Amin, amin. Allahu akbar.
Ahmad Bamba yake cewa in kai kana son abu yake ta kawo mata ayoyi da hadisai, amma ita in tana so a wurinka ba aka kawo ayoyin da hadisan ba, ka ɓoye. To wannan ba haka ake buƙata ba. Ana buƙatar mutum ya zama ya kawo don ku tare ku tsira tare.
Mm. Na'am.
Aure ba maganan wasa ba ne, ba kuma al'ada ba ne. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci.
Mm, ibada.
Ko matarka ba a bar walakantarwa ba ce, ba abin adaka mata tsawa ba ne.
Na'am. Assalam.
Malam Magawata.
Allah ya saka alkhairi malam. To lokaci ya muna halinsa, muna da kuma tambayoyi da dama da suka shigo mana, da haka muna ba wa masu kallo sauraron haƙuri, sai ku biyo mu a shirin gobe insha Allah saboda ci gaba da karanto da tambayoyinku. Malam, ina ganin a yi mana addu'a sai mu rufe wannan shiri bi idnillahi ta'ala. Musamman ma akwai muna godiya ga waɗanda suka biyo mu ta Facebook irin su Iklima Awwal da Malam Awwal da Malam da Mamman Aliyu da su Hussein Hassan da Abdullah Sani, wanda sun nuna godiya da kuma fatan alkhairi ga malam, da fatan kuma Allah ya mai da shi gida lafiya, su Malam Ahmad Tijani.
To gaskiya Najeriya tana buƙatar addu'a sosai, musamman a lokacin da muke cikin nan da kuma ɓangarori na jihohin arewa, da musamman arewa gaba ɗayanta da arewa maso gabar da maso yamma da hatta arewa ta tsakiya da sauran ɓangarori na Najeriya.
Malam, muna buƙatar addu'a kan abubuwan da suke faruwa. Na'am.
Saboda haka muna tawassuli da dukkan ibada da muka yi, Allah maɗaukin sarki ya zaunar da waɗannan yankuna namu lafiya.
Amin. Amin.
Allah ya kare mu daga dukkan sharri.
Amin.
Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana kurakuranmu, ya yafe mana zunubanmu.
Amin. Amin.
Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama.
Amin.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Amin.
يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Muna godiya. Yawa masu kallo da sauraro, nan lokaci mun halinsa, muna godiya sosai da kuka zauna gaban akwatin talabijin ɗin ku tsawon awa ɗaya kuna sauraron wannan shiri. Wanda suka kira muna godiya, wanda kuma suka yi ƙoƙari su kira wasu muna ba su haƙuri, sai su ci gaba da bibiyar wannan shiri wanda yake zuwa ranar Laraba, Alhamis da kuma Juma'a da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya da Nijar da Kamaru da Chadi. A madadin dukkan wanda suka taya ni wannan shiri ya zo mu kai tsaye, Malam Sanusi wanda yake ɗauka mana hoto, Malam Umar Alhaji Yusuf wanda ya shirya wannan shiri, Malam Ammar Muhammad Suleiman wanda ya ba da umarnin wannan shiri, Malam Ahmad Ishaq Yunus wanda yake akan na'urar sauti, Malam Muhammad Rabe wanda yake ɗakin watsa shirye-shirye, sai kuma Malam Abdallah Umar wanda shi yake ta ɗawainiyan hidima da sauransu. Madadin babban baƙonmu, babanmu Abu Suleiman Muhammad Suleiman Adam, babban limamin masallacin Sultan Bello, muke godiya da kasancewa tare da mu a yau.
Mun gode ƙwarai, Allah saka alkhairi.
Ni da na gabatar, Sani Musa Magawata ne ke cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Masha Allah, barakallahu. Wannan shi.
Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske